Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasashen Japan da Brazil halartar wasu tarukan kasuwanci da tattalin arziki don ci gaban yankin Afirka. Gwamnatin jihar Gombe ta miƙa wa Majalisar Dokokin Jihar buƙatar ƙirƙirar sabbin ƙananan hukumomi sama da 10 a jihar. A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ce ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rano bisa wasu zarge-zargen aikata almundahana. Hukumar Hisba a Kano ta ce ta ɗauko wani yaro da aka jefar da shi a unguwar Ibida a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba 19 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A gobe Alhamis ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja zuwa ƙasashen Japan da Brazil a ziyarar aiki da zai kai. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Shugaban zai tsaya a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa kafin daga bisani ya wuce ƙasar ta Japan. Shugaba Tinubu zai halarci taron ƙasa da ƙasa kan ci gaban Afirka karo na 9 a birnin Yokohama a ƙasar Japan a ranar 20 zuwa 22 ga watan Agustan nan. Taron zai mayar da hankali ne kan sauye-sauyen tattalin arzikin Afirka da inganta harkokin kasuwanci da cibiyoyi ta hanyar zuba hannun jari, wato jari mai zaman kansa da ƙirƙire-ƙirƙire da ɗorewar tsaro da kuma zaman lafiya a yankin. Baya ga halartar taron, shugaba Tinubu zai gana da ƙasashe biyu tare da manyan jami'an wasu kamfanonin ƙasar Japan masu zuba hannun jari a Najeriya. Bayan taron, shugaba Tinubu kuma zai tafi ƙasar Brazil a ziyarar aiki ta kwanaki 2 daga ranar Lahadi 24 ga watan na Agusta zuwa Litinin 25 ga watan na Agusta. Hakan ya biyo bayan gayyatar da shugaban ƙasar ta Brazil ya yi masa tare da halartar taron kasuwanci da masu zuba hannun jari na Brazil. Gwamnatin jihar Gombe ta miƙa wa Majalisar Dokokin Jihar ƙudurin kafa sabbin ƙananan hukumomi 13 ƙari akan ƙananan hukumomi 11 da ake da su a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Ismail Uba Misalli ya fitar a yau Laraba, ya ce gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya ɗauki matakin ne domin ƙarfafa tsarin mulki da kuma ci gaban jihar. Ya bayyana cewa matakin ya yi daidai da wato ƙudurin gwamna Yahaya na aiwatar da mulki ga jama'a da inganta ayyukan yi da kuma inganta dimokuraɗiyya da kuma haɗin kai a faɗin jihar. Misalli ya ƙara da cewa shirin, wanda aka tsara a matsayin sassan gudanarwa na ƙananan hukumomi da ake da su, zai taka muhimmiyar rawa wajen magance matsalolin da ake fuskanta na cikin gida da fannin tsaro, ilimi, kiwon lafiya, ababen more rayuwa da kuma ayyukan jin daɗi ga jama'a, musamman a yankunan karkara da kuma al'ummomin da rashin tsaro ya addaba. Sanarwar ta ce shirin zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma don wanzar da zaman lafiya da magance tsaro bisa tanadin dokar masarauta ta jihar Gombe da aka yi wa kwaskwarima. Har ila yau sanarwar ta ce ƙudurin ya tanadi kafa kwamitocin gudanarwa na wucin gadi waɗanda za su riƙa kula da ayyuka a kowace ƙaramar hukumar har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓuka a ƙananan hukumomin. Sannan gwamna Yahaya ya kuma yi kira ga majalisar dokokin jihar da ta gaggauta baiwa ƙudurin muhimmanci tare da bin doka. A nan ma majalisar dokokin jihar Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rano Muhammad Naziru Ya'u Na tsawon watanni 3 bisa zarge-zargen karya ƙa'idar aikin ofishinsa da kuma almundahanar wasu kuɗaɗe. A jawabin dakatarwar na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar Kamaluddin Sani Shawai ya fitar a yau Laraba. Sanarwar ta ce bisa ƙorafe-ƙorafe da kansilolin ƙaramar hukumar ta Rano suka kai wa majalisar, inda tara daga cikinsu suka sanya hannu a kan ƙorafin. Sanarwar ta kuma ce an zargi shugaban ƙaramar hukumar da sayar da taki a farashi mai tsada ba a yadda aka ce ya sayarwa da manoma ba. Majalisar ta buƙaci ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar da ta umarci mataimakinsa ya jagoranci ƙaramar hukumar da kuma umartar dakataccen shugaban ƙaramar hukumar da ya dawo da dukkan kayan aikin da ke hannunsa har sai bayan kwamitin da majalisar ta kafa ya kammala bincike. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala dukkan shirinta na gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da ƙarasa zaɓe a Gari. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarashen rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala dukkan shirinta na zaɓen cike gurbin da za a yi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma ƙarasa zaɓe a ƙaramar hukumar Gari. Kwamishinan zaɓe a Kano Dr. Abdu A. Zango shine ya bayyana hakan a yau Laraba a taron masu ruwa da tsaki da aka yi kan sha'anin tsaro da aka gudanar a shalkwatar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Kwamishinan ya ce hukumar ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen a cikin kwanciyar hankali, inda ya ce sun kammala dukkan shirinsu da samar da kayan aiki. Sannan ya ce duk wanda ba shi da katin zaɓe kada ya zo gurin zaɓen.
Abin da zan jaddada kamar yadda shi kwamishina ya kasan shi ne shugaban wannan taron, ni mataimakin shi ne a nan. Ya kuma jaddada matakan da aka ɗauka wanda kuma lalle za su yi tasiri wurin gudanar da zaɓen nan a zaman lafiya. Ina jaddada wannan abin da ya hidi, jama'a su bi waɗannan, mu tare muke da su, duk abin da suka ce da matakan da suka ɗauka mun amince, kuma muna da fatan cewa lalle za a yi wannan zaɓe lami lafiya.
Da kayan aiki da sauran
Komi da komi da shirye-shiryenmu da kayan aiki mun gama komi, in yanzu aka ce mu zaɓen nan mun shirya.
A nashi jawabin, kwamishinan 'yan sandan a Kano ya ce za su ba da cikakken tsaro a yayin zaɓen da za a yi, sannan za su tabbatar da an bi doka da oda a wajen zaɓen. Haka kuma ya sanar da dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 8 na safe zuwa 3 na rana a ƙananan hukumomin da za a yi.
Zaɓe na jihar Kano gashi tare da mu da sauran jami'an tsaro mun tattauna kuma mun gama shiri, kuma shirye muke da wannan zaɓe ya wakana cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, cikin tsaro.
Na'am, to kamar wani irin shiri aka yi musamman in aka yi la'akari da abin da ya faru a baya?
To ai dai kamar kun ga mun tattauna, to kuma dama abu ya faru a baya kuma a ƙara zama, to kuma zai zo ya daidaita, ba za a samu abin da ya faru ba a baya.
Na'am, to wani kira za ga musamman al'umma waɗanda abin ya shafa musamman na wancan yanki?
Kowa ya hito ya jefa ƙuri'ar shi, kuma za mu ba da tsaro, za mu tabbatar abin da ya dace an yi shi. So ba gudu ba ja da baya, wannan karan duk abin da ya dace za a yi. Sannan kuma duk wanda ke shirin shigo da makamai ko ya kawo mutane daga wata jiha wadda bai da wani abin da zai a wurin, ba jefa ƙuri'a zai ba, to gaskiya za mu faɗi wannan lokacin zai ɗanɗana kuɗar shi kuma zai ji ba daɗi, doka za ta yi aikinta. So muna ba da shawara cewa in ba abin da ya haɗa ka da wurin, baka da katin zaɓe, kada ma ka zo wurin.
Na'am, to ya batun zirga-zirga a wannan yanki?
Dama daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 3 na yamma babu zirga-zirga. Duk wanda aka kama da motar shi ko wani ya zo da abin hawa, to tabbas za mu tsare shi kuma doka za ta yi aikinta.
Za a gudanar da zaɓen ne a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 da muke ciki. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
An gaishe da Amina Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Masu kallon mu, za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano na sanar da al'umma cewar a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 za a yi zaɓen cike gurbi na majalisar jiha a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. Kuma a dai wannan rana za a ƙarasa zaɓen kujerar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gari, wanda ya shafi akwatuna guda 10 ƙarƙashin mazaɓu bakwai. A mazaɓar Shuwaki akwai akwatin Jigawa Bulbula mai lamba 011, sai mazaɓar 'Yan Daɗi da za a yi zaɓen akwatin 'Yan Kifi mai lamba 013. A mazaɓar Garin Sheme kuwa akwai akwatin Kesawa mai lamba 008. A mazaɓar Gwarmai akwai akwatin Kuka Gari mai lamba 009. A mazaɓar Kasuwar Kuka akwai akwatin Joɗa mai lamba 008, sai akwatin Joɗa ɗan Totan mai lamba 009, sai ɗan Totan mai lamba 002. A mazaɓar Matan Fada akwai akwatin Falle Galadanci mai lamba 007. A Shamakawa kuwa akwai akwatin Kunyawa Gari mai lamba 005, sai akwatin Shamakawa cikin gari mai lamba 009. Ku sani, waɗanda ke da katin zaɓe ne na dindindin kaɗai suke da damar kaɗa ƙuri'a a yayin zaɓen. Ku kauce wa ɗaukar makami ko tada fitina kafin zaɓe, yayin zaɓe har ma da bayan zaɓe. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce ta ɗauko wani yaro da aka jefar a unguwar Ibedi bayan samun wani rahoto. Umma Salama Murtala Muhammad na da ƙarashin labarin.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta tabbatar da ɗauko wani yaro da aka jefar da shi a unguwar Ibedi bayan samun wani rahoto. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da babban mataimakin kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ya aika wa da Matashiya TV a yau Laraba. Ya ce an ɗauko yaron ne biyo bayan wani rahoto da wani matashi mai suna Abubakar wanda ya shaida wa Arewa Rediyo.
Biyo bayan rahoto da muka samu daga Arewa Rediyo daga wani mai rahoton su wanda ya tabbatar da cewa wani yaro an jefar da shi a unguwar Ibedi, wanda ba mu samu ƙasa a gwiwa ba muka je wajen muka duba ko muka sami yaro. Wannan shine kullum jan hankalin da muke da faɗakarwar da muke da jan kunnen da muke na cewa wannan zinace zinacen a daina shi. Ka duba yaro ne mutum wanda farko kaga an saba wa Allah, na biyu kuma gashi an nemi kashe rai, na uku kuma gashi an watsar da tarbiyya, wanda wannan abun ba abu ne na musulunci ba, abu ne na shari'a ba, abu ne na mutuntaka ma, mutunci ma bai yarda da wannan ba. Da haka ba abin da za mu zuba ido mu kalla mu bashi. Da haka mun faɗaɗa bincike, duk wanda muka gane da hannunsa a ciki da izinin Ubangiji za mu ɗauki mataki a kai. Shi kuma yaro za mu kula da shi, za mu kai shi inda ya dace.
Mujahideen ya ce bayan yaɗa rahoton hukumar ta aika da jami'an ta wurin tare da ɗauko yaron. Bugu da ƙari ya ce a halin yanzu yaron yana hannun hukumar kuma za ta ci gaba da kulawa da shi da kuma kai shi inda ya dace.
Ya ƙara da cewa za su gudanar da bincike tare da ɗaukar mataki ga dukkan wanda aka gano da hannunsa a ciki.
An gaishe da Ummu Salama Murtala Muhammad da wannan labarin. A nan kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ci gaba da ƙarfafa hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arziki wato hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA saboda muhimmancinta wajen nasarar tsare-tsaren tsaro a ƙasa. Ya bayyana hakan ne a lokacin ƙaddamar da sabbin motoci aiki 48 ga manyan ofisoshin sassa na NDLEA a faɗin ƙasar nan a Abuja a ranar Laraba. Ribadu ya bayyana wa shugaban hukumar Manjo Janar Buba Marwa mai ritaya bisa jajircewarsa da tsayuwa tsayin daka wajen yaƙar matsalar miyagun ƙwayoyi da ke barazana ga tsaro, zaman lafiya da lafiyar jama'a. Ribadu ya ce ƙaruwar kayan aiki da tallafi da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke bayarwa ya taimaka wajen inganta ayyukan hukumar. Ya kuma bayyana cewa fataucin miyagun ƙwayoyi na da alaƙa kai tsaye da matsalar tsaro a ƙasar nan, inda ya ce 'yan ta'adda da 'yan bindiga ke samun kuɗaɗen gudanar da ayyukansu daga haramtattun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa motocin za su taimaka wa NDLEA wajen ƙarfafa sa ido da tabbatar da cewa ba wanda ya tsere cikin masu aikata laifi daga hukunci. A nasa jawabin wato Marwa ya bayyana cewa wannan lamari alama ce ta ci gaba wajen maida NDLEA hukumar ta zama ta zamani mai inganci da ƙima a idon duniya. Ya gode wa shugaba Bola Tinubu bisa goyon baya da yake baiwa hukumar, yana mai cewa ƙaruwar motocin aiki na nuni da jajircewar gwamnati wajen magance tushen matsalar tsaro tare da taɓarɓarewar zamantakewa. Ya ƙara da cewa a ƙarshen shirin Renewal Hope, Shugaba Bola Tinubu ya sanya tsaron ƙasa, gyaran hukumomi da kare rayukan 'yan ƙasa a matsayin ginshiƙi na gwamnatinsa. Wasu mutane biyar sun rasa rayukansu yayin da wasu biyu suka jikkata a wani haɗarin babbar mota a kan hanyar Lambata zuwa Suleja a jihar Naija. Wasu majiyoyi sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa motar da ke ɗauke da kaya ta yi hatsari ne a gaban gadar Izom a ƙaramar hukumar Gurara a jiya Talata. Majiyoyin sun ce babbar motar ta taso ne daga jihar Legas zuwa yankin Arewa, inda ta yi haɗari a lokacin da take ƙoƙarin kaucewa ramuka da ke kusa da gadar. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Aishatu Sa'adu ta tabbatar da faruwar lamarin. Haɗarin dai na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan wani haɗari makamancin haka da ya faru da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 22 tare da jikkatar wasu.